Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 24 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan sati 2, idan ka kalli yadda ta murje ta ƙara cika, don ba ta da matsalar komai sai ta rashin mijin nata. Domin tana tare da 'yar uwarta ko da yaushe, ga family ɗinta masu matuƙar ji da ita. Don baba ma ya san haihuwa na da rana, don shi kanshi ta ɗauke mai larurori da yawa. Ga kayan abincin da ake kawo musu duk bayan sati ɗaya. Hannunta ya fara faɗa a tuƙin da take zuwa. Mota ɗaya kawai ta ajiye a gida, sauran baba ya sa an kwashe an mayar da su bariki, gudun ɓarayi ko 'yan sa ido. Yau ta dawo da wuri daga driving school, tana zaune a gefen Anti Maryam. Ta ce, "Wani anti, kina damuwa kuwa? Da me fa? Ba kya jin labarin baban Awwal? Naga kuma ko a jikinki." Lafiya lau suke, yanayin aiki ne madam. Madam ɗin Muhammad, idan aiki ya bari zaki ga har kira masu yi. Gaskiya matan soja fa na haƙuri. Jarumai ne, idan baki da haƙuri sai ki jefa kanki a halaka. Wallahi dan haka wasu suke karuwanci da auren su. Allah ya kyauta, anti. Domin kuwa gaskiya kuwa dole ne wasu su jefa kansu cikin wani irin yanayi. Miji ya tafi wata da watanni babu kira babu waya. Wani irin kallo ta mata ta ce, "Ban fa gane ba. Kin ga period ɗinki kuwa?" Fesar da ruwan bakinta ta wanda ta kurɓa tare da tafi ƙirjinta ta ce, "Wallahi kusan kwana 10 kenan da wucewa. Ban gani ba," ta faɗa tana waro ido. Dariya anti ta tuntsire da shi ta ce, "Me haka? Ciki na shiga uku, wannan ai abun kunya zan yi, ciki ba a tare ba, wayyo Allah na. Ban san shirme, ban san shirme. Ni dama kallon ki kawai nake yi, kin ga yanda kika yi kuwa? Ke ba kya kallon kanki ne yanda kika koma? Wallahi da akwai alamun fa magana. Ba ki ga yanda fuskar ki take kyalli ba ne daga an yi magana ki ce wai gyara ne. To ki daina shan waɗannan magungunan kar a samu matsala." Ita dai tunanin kar a gano ne hakan ne ta sha kunya. Dafe kanta ta yi, in dai hakan ne to ai kuwa Muhammad ya gama da ita. Ai fa kusan kamar abun haɗin baki kar ta ankare da cikin, ai kuwa ta fara ƙananan laulayi, don ma gidan nasu kaɗai ne. Sai Anti Maryam da mama, cikin sati ɗaya kullum sai ta kelaya amai da safe. Yau ma tana kwance a katifarta tana jin yadda zuciyarta ke tashi. Ta kasa fita don ta san mama a wajen. Ganin za ta galabaita dole ta fito da gudu tun daga ƙofar ɗakin ta fara amai. Mama ta tsaya kawai tana kallon ta. Sai da ta gama ta ce, "To zo ki wanke bakinki. Maryam, gyara wurin. Idan kuma kun gama ɓoye-ɓoyen naku sai ki raka ta asibiti ta ga likita ko? Ko akwai ɗan da kuka haifa a nan ne ban sani ba. Wa za ku raina hankali, wa za ku mayar mara hankali? Ai sai ki yi rainon cikin a gida kya tare da ɗanki ko?" Kunya da ta sha ta a ranar haka ta koma ɗakinta. Anti Maryam ta yi tsit sai da mama ta gama sannan ta ce bayan sun kwashe sati ɗaya a Abuja, "Mama, dole ki sa ran haka ai. To 'ya'yan zamani ya za a yi?" Jan bakinta ta shiga cikin ɗakin nasu domin ganin halin da Yasmin ɗin take ciki. Sai da suka kwashe sati 3 a ƙauyen kafin ya samu lokaci, ga rashin network. A daren ranar ya faɗa Ahmad ya shirya za su shiga Kaduna gobe, domin kuwa ya yi kewar matar shi sosai. Gashi tun da ya zo ba su yi waya ba, don haka so yake ya bata mamaki. Baya buƙatar 'yan rakiya. Saboda haka ka shirya, mu kaɗai za mu je. An gama, yallaɓai. A daren Yasmin zazzaɓi ya sa ta gaba sosai. Don haka tun da safe suka nufi asibiti, wani private asibiti. Suka bata kulawa sosai bayan sun yi mata scanning kafin suka bata gado domin tana buƙatar ruwa saboda rashin ƙarfin jikinta. Aman da take yi ne ya maida ita haka. Sun iso Kaduna lafiya, Direct unguwar Dosa ya ce Ahmad ya je da su. Don so yake kawai ya ganta, ya yi mugun kewarta. Dan bayan da zai yi ne yasa ya ɗauki Dan bayan da zai yi ne shi yasa, amma ɗauki yake kawai ya ganta ya ji muryarta. Domin kuwa satuttukan da ya ɗauka bai ganta ba, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Sai dai ya taki rashin sa'a, suna isowa gidan mama ta ce ba ta nan, sun je asibiti. Cikin kiɗima yake tambayar waye ba lafiya.
Yasmin ɗin ce ta kwana biyu tana jin jiki, shi yasa yau na ce su tafi asibiti. Wani iri ya ji a cikin zuciyar shi kamar ya kuka, ya ce, "Mama, me ke damun baby? Wani asibiti suka je kuma?" Kunya ce ta rufe mama, wai baby. Ta ji daɗin ruwan da suka saka mata dan ta ji ƙarfin jikinta sosai. Sun bata magunguna tare da shawarwari kafin su dawo. Direba ne ya tuƙo su don ba za ta iya driving ba. Sun dawo gida suka samu baƙuwar mota a ƙofar gidan nasu. Anti Maryam ta ce, "Yasmin, ko su baban Auwal ne suka zo?" Wani irin daɗi ta ji tana da Allah ya sa shi ɗin ne, domin kuwa ta ji ta yi kewar shi sosai, gashi ko waya ba su yi ba. Da rawar jiki ta nufi cikin gidan. Anti Maryam ta ɗauko mata magungunan tare da takardar scanning ɗinta. Ta shigo daidai lokacin da yake tambayar wani asibiti suka je. Sallamar ta ya dawo da hankalin shi gare ta. Wata uwar ajiyar zuciya sauke tare da zuba mata ido cike da tausayi. Dan ya hango 'yan ramar da ta yi, sai dai ta ƙara kyau sosai duk da ba kwalliya a fuskarta. Ba ɓata lokaci ya taso cikin sauri tare da riƙo kafaɗinta ya zuba mata ido. "Baby, me ke faruwa ne? Me yake damun ki? Allah ya sa dai kun ga likita." Kasa cewa komai ta sai kallon ƙwayar idon shi take. Duk ya ruɗe. Mama dai shigewa kawai ce don gudun ganin abin kunya. Dan ta lura ko maƙwabtaka Muhammad bai yi da kunya ba. Ya ma manta da cewar tana wurin, ga kuma Ahmad da ke rungume da yaron sha a gefe. Maryam jan kayan ta yi ganin sam su Yasmin sun manta da mutane a wurin, ko in ce Muhammad. Falon baba ta buɗe mai suka shige abin su bayan ta ajiye musu magungunan. Ta ce, "Idan kun gama kallon soyayya, ga result ɗin nan da magunguna." Ta wucewarta. Yasmin ce kaɗai ta ji shi ya riga ya gama ruɗewa da kallonta. Abu biyu ya ɗaga mai hankali: na farko ciwon nata, na biyu yanda ya ga ta ƙara yi, ya ga ta ƙara yin ƙiba, gabaki ɗaya ta canja mai. A hankali ta kalle ta ce, "Ka kori mutane, ai sai mu zauna a kujera ko?" Wai ga waye ya ga ba kowa. "Akan me zan zauna a nan? Mu je cikin ɗakin ki mu zauna a can. Su ma duk baki ga ɗaki suka shiga ba." Riƙo hannunta ya suka shiga cikin ɗakin, sai da ta zauna ya cire mayafin nata. Gaban katifar nata ya tsuguna yana kallon ta, "Ya me ke damun ki? Ba ki da lafiya amma kin ga yadda kika ƙiba kuwa?" Ya faɗa yana kallon ta. Bata fuska ta ce, "Ai kai ne ka ja min ciwon." Zaro ido ya sawa ce, "Saboda ba kya ji na, ni ma ai kin ga na fi ki shiga wani hali saboda bana jin ki a waya. Haba kasa bacci nake ni dai yanzu zan ci abinci, yunwa nake ji ban karya ba." "Ok, za mu tafi gidanmu ne?" "A'a, ba inda zan je sai mun tare baki ɗaya." Dafe kan shi ya ce, "Saboda ke fa na dawo garin nan. Ka yi haƙuri kawai." "Haƙuri me yau kuma haƙuri? Ni dai gaskiya ban san wannan yaran ba. Ni ka ga ban da lafiya kuma an bani magani an ce sai na ci abinci zan sha. Gashi ka hana ni. No, ina magungunan da abincin?" "Anti Maryam za ta bani." Wayar Ahmad ya kira, yana ɗauka ya ce, "Ina anti? Please ta zo." To kawai ya ce, ya ajiye wayar tare da koma gefenta ya zauna, kafaɗarsa tana gugar ta juna. Kallonta yake yi. "Dan Allah baby, ki gaya min me ke damun ki. Dan Allah ka rabu da ni, Anti Maryam fa tana zuwa, tana zuwa." Sallama ta yi ta shigo. Jakar da jakar Yasmin tare da magungunan da suka bari a waje. Sannu da zuwa ta mai tare da kallon Yasmin. "Wato kin ga miji kin manta da maganar likita ko?" "A'a anti, ai shi yasa na kira ki ki zo. Domin ta ce yunwa take ji, a bata abinci." "To ni dai zan je in ji da mijina yanzu, aikin ka ne nayi nawa. Ga result ɗin da kuka bari da kuma scanning ɗin." "Ciwon har ya kai a yi scanning? Me ke damun matata ne haka anti?" Mika mai takardar ta yi ya buɗe. Wata irin zabura ya tare da miƙewa tsaye zuba Yasmin ido. "Me? Ciki?" Ya faɗa tare da zama yana ƙara janyo ta. "Dan Allah baby, ki gaya mini, da gaske ciki ne da ke?" Duk ya ruɗe ya gigice, "Anti, ciki fa, ciki take da shi, yanzu zan zama baba." Ta san zai yi farin ciki amma bai taɓa tunanin farin cikin shi zai kai har haka ba. Ya manta da Anti Maryam, tuni ya rungume ta yana gode mata. Wasu irin hawayen farin ciki yake fitarwa, ya zabura cikin rashin abin yi. Ya saka hannu a cikin aljihun wandonsa ya zaro duk kuɗin ciki ya zube wa Anti Maryam a ƙasa. "Anti, ki yi manage da wannan, zan ganki idan na nutsu." Anti abin ya mugun burge ta, irin wannan farin ciki sai ka ce akan shi aka fara haihuwa. Zama ya tare da rungume ta ga Baby, me zaki ci? Ki ci abinci baby na yi ƙiba. Kai, na san zaki sha wahala in yi girma sosai wurin fita, please. Me zaki ci? Anti, ki bata abinci dan Allah, kar ta yi aiki ko kaɗan, kar ta wahala. To fa abu ya zo wurin masu yi fa, in ji Anti Maryam. Wayar shi ya ciro ya fara shaidawa Hajiya. Mama, Yasmin tana da ciki, zaki samu jika da kike ta yarda a samu a wurina. Mama, zan zama baba. To sarkin yan rashin kunya, ina fatan ba gaban surukan naka kake taɓar gazan nan ba ko? So sake iyaye tare da kallon Anti Maryam ya ce, Anti Maryam ce fa kawai Hajiya. To tunda ciki ya samu ai sai ta tare, kar ta haihu a gidansu ko kuma ta dawo gidana sashi na ta zamanta a nan, zan zo mu yi maganar yanzu. Ajiye waye bayan ya gama kiran sauran 'yan uwan shi suna mai tsiya. Hajiya dai ta fi kowa farin ciki da wannan abun farin ciki. Alhamdulillahi, Allah ya kawo shi lafiya. Anti dai ya kama kafar da ta yi ta fice tare da mijinta suka nufi gidansu. Dan oga ya ce shi fa yau yana gefen Yasmin, tare za su yi renon. Mama dai ta rufawa kanta asiri domin kuwa tana ɗaki bata fito ba, amma bata tsira ba sai da ya bi ta tare da sallama. Ta fito ya ce, Mama, baby ciki take da shi, zan zama baba. Dan Allah mama ki kula min da ita, zan je in ga Hajiya in dawo. Bata ci abinci ba, gashi Anti Maryam ta tafi bariki tare da Ahmad, na ce mu tafi tare ta ki yarda. Mu je mama ki sa mata ido kar ta yi aiki. Ikon Allah, mai ƙarfi yana bara. Yau tana ganin ruwan rashin ta ido, Allah dai ya sa malam baya gidan. Da yau ta sha mitar sirikinta bai da kunya. Duk da yau ta shaida hakan ya gama bata kunya ita ma. Nan ya gama sumbatin shi ya fita bayan ya koma ya gama yi mata gargaɗi. Kar ki wahalar min da baby please, ki jira ba zan daɗe ba zan dawo. Me kike sa in kawo miki? Shiru ta kawai dan ya gama bata kunya, dan tana jin yadda yake sakin layi a gaban mama. Sai da ya buɗe cikin nata ya kalla yana cewa, baby, yaushe cikin nan zai girma ya kato? Ita dai ya ishe ta wallahi, ranta ma ɓaci ya fara. Dan ita ya ma daina damuwa da ita tun ba a je ko ina ba. Soyayyar ta koma kan cikin da ko tasawa bai yi ba. Ɗaure fuska ta ta ya zauna. Zo baby please, kar ki sa damuwa ki cutar min da ciki please. Ka tafi don Allah, kaina zai yi ciwo, ta faɗa cike da kufula. Okay sorry, bari in je sai in dawo. Tashi yayi ya fita. Dawowa ya kuma yi, a ramin kiɗin motar ki Ahmad ya tafi da tawa. Nuna mai jakar ta ya buɗe ta da yin dariya ganin agwaluma a ciki. Mai ciki ya an fara shan agwaluma? Banza ta mai ya ɗauka ya tafi cike da wani irin farin ciki. Gabaki ɗaya ya manta da wani abu da soyayyar da ya dawo zai nuna mata, farin cikin jin tana da ciki ya mantar da shi komai. Gidansu ya wuce kawai, a can suka gama tattauna komai kafin ya dawo bayan Hajiya ta bashi saƙon dambun naman kaza mai yawa da kuma soyayyun kaji ya kawo Yasmin ɗin. Sai da ya biya can wani shago ya siyo mata lemo da su kankana da duk kayan da ya san za su ƙara mata kuzari da lafiyar jiki. Ya yi da kaya niki-niki. Lokacin baba ya dawo ya fara tambayar ina Auwal, yau bai yi mai oyoyo ba. Ai ya bi uban shi sun tafi bariki. Baba ya yi dariya, to sun shigo kenan. Dan ya san dole tare za su zo da uban gayyar. Ina ita Yasmin ɗin take? Tana ciki, ina ga bacci take tunda an hana ta motsi saboda kar ɗan so ya wahala. Ban gane ba, wani irin ɗan so? Ina ɗan yake? Au kai fa baka san zaka samu jika ba ko? To ciki take da shi, kuma tun muna gani da idanunmu gara mu bashi matar shi tare, dan ba zan iya shiga shirgin rashin kunyan nan ba. To fa ciki, to bari ya zo ya kwashe ta tafi tunda haka suka zaɓi nasu auren ya kasance. Gashi Mahamuda ya gama kashe mata kuɗi kamar ita kaɗai ce ya. Ya kuma rage tsakaninku yanzu, suna maganar ya iso. Cikin girmamawa suka gaisa da baba, ya mai fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya ƙara tsare su, ya ce amin. Tam sai ku shirya tarewa zuwa jibi zan kirawo uwarta su zo sai a gyara mata gidanta ko? Ai baba ba wani abu da za a saka a gidan, na gama sa komai, kuma gidana za mu zauna, sai na dawo za mu zauna a tare a bariki. Amma yanzu unguwar Rimi za mu tare. Yanda duk kuka tsara abunku babu damuwa, matarka ce. Amma maganar kaya ku nemi inda za a zuba, ba za a yi asarar dukiya ba tunda an riga an yi asarar dukiya an siyi kayan. To baba mun gode, Allah ya ƙara girma da arziki. Amin ya ce tare da yi mai fatan alkhairi.
A rayuwarsu da kuma roƙon Allah ya kare su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.